Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna 'Yan Gidan Haya. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na 'Yan Gidan Haya ya ƙunsa. 'Yan Gidan Haya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan gidan haya. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna 12 sai banɗaki guda huɗu, wato kowanne biyu. Suna da rijiya a hanyar kicin ɗinsu wanda ke manne da famfo guda ɗaya, sai igiyar shanya guda biyar. Gida ne mai ɗauke da mutane masu bambancin ra'ayi da harshe. Suna zaune tare yayin da wasu suke da sana'ar yi a unguwar. Suna da mai unguwa sunan shi Malam Tanko, yana da mata biyu, Jummai da Hannatu. Sai yara biyar, Lado shi ne babba, Buba, Sani, Saratu da Balaraba. Duk manoma ne mazan, matan kuma sun yi aure. Malam Tanko ya kasance mutum mai saka idanu kan wannan gida na 'yan haya, wanda su kuma ba sa ƙaunar hakan. Maman Ladi ita ce kusa da rijiya, tana sana'ar waina da daddare. Maman David tana sai da akamu da safe. Ladidi ba ta sai da komai sai gulma. Matar Malam tana sana'ar kayan miya. Iya Beji mai ƙosai, Mama Akintalo mai ƙanƙara, Mama Dare mai icce. Abule ba ta sana'a, sai Maman Usman ita ce babba a gidan. Ma'aikaciyar gwamnati ce, sai Inna Talatu tana da injin niƙa kusa da hanyar bayi. Mairon Ado mai sana'ar ƙuli da man gyaɗa. Inno Dillaliya ita ce hanyar ƙofar gida. Bari mu leƙa cikin wannan gida na 'yan haya. Zaune Maman Ladi take a ƙofar ɗakinta tana tsintar shinkafar da za ta yi waina da ita yau. Da gudu ta hango Dillaliya ta shigo cikin gidan tana faɗin, "Taimako Maman Ladi, ga yara can na faɗa, na raba sun ƙi rabuwa kwaran kwatsi." Ajiye shinkafar ta yi tare da bin bayan Dillaliya. "Kai, butar ruwan iyayenku, idan ba ku daina faɗa ba," cewar Maman Ladi. Caraf ta ji an riƙo hijabinta ana janta, da sauri ta waiga tana sababi. "Wanne mai ido a tsakar ka ne ke jana don uwatai?" "Ni ne nan, ka ji ko Maman Ladi, ni ne." "Waye ya ce ka zagi yaro nawa yanzu?" Maman David kenan ta ɗauka butar iyayenku da Maman Ladi ta ce zaginsu ta yi. Tana hargowa tare da riƙe ƙugu. "Jar uban nan, yanzu don na zo rabon faɗa shi ne za ki min rashin kunya? To alƙur'an sai na sabauta ki yau." Tana gama faɗi ta kai wa Maman David wani irin mangari a baki. Take sai ga jini na zuba. Ihu Maman David ta sa tana kiran Mama Ladi, ya kashe ni, iya Beji ka zo fa. Da gudu sauran matan gidan suka fito don jin kururuwar Maman David. Gyara tsayuwa Maman Ladi ta yi ta ce, sai na sauke ma kowace shegiya abin da ke kanta a gidan nan. Ai dama ina sane da gulmata da ake yi idan na fita. Kullum sai Ladi ta faɗa min, to yau. Gum ta ji an rafka mata abu a kai, wanda ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. Tsaye ta yi gaban Maman Ladi tana huci cikin tsananin fushi ta ce, "To wata shegiyar ce ke gulmarki? Kin zo kina zagin mutane a tsakiyar titi, waye sa'anki? Ko dan..." Tas ta ji saukar mari a fuskarta. Matar Malam kenan wacce ba a yi ta yi shiru. Juyawa ta yi don ganin wa ya mare ta. Maman David ce, da kai ne ana yin faɗan da ka zo ka hana na rama duke ni da Maman Ladi ya yi kan butar duma, ni kika mara? To wallahi za ki san kin taɓo matar Malam yau a gidan nan. Kafin Maman David ta ankara kawai jin ta ta yi a ƙasa matar Malam ta turmushe tana duka. Dim dim kake ji. Iya Beji ta hau kan matar Malam tana duka ita ma. Ji ta yi an buga mata abu a baya, ba shiri ta tsagaita da dukan matar Malam. Domin mai dukan ya shammace ta, ta ji dukan sosai. Abulle ce tsaye riƙe da icce tana hararar Iya Beji. Ta ce, yau hiɗi miki an kai matar Malam batta da gata. Na rantse ina fasa kanki da wanga icce, kin ka kuma dukanta. Tashin hankali. Ashe gefe ma faɗan ne tsakanin Ladidi da Mairon Ado. Gida fa ya rikice da faɗa. Dama kowa na da cikin kowa, ganin haka ya sa Dillaliya ficewa da gudu don kiran mai anguwa. Zaune yake ƙofar Jummai tana dama musu kunun da za su yi karin safe da shi. Hannatu na tsifar kai.
Jummai ta ce, Malam ka ga ragowar ƙullun kunun nan kaɗai ya rage mana cikin gidan nan. Ka taimaka a buɗe rumbu mu ɗebi abinci. Taɓɗijan! Rumbun da na ƙidaya sai ƙarshen wata shi ne zan buɗe yanzu? To wallahi ku sake shawara ba zan bayar da ko ƙwayar hatsi ba, ai na san siyar min da hatsi ake yi. Mugaye kawai. Shigowar Dillaliya da gudu tana kiran mai anguwa, ka zo yau anguwarka babu lafiya, kwaran-kwatsa za a yi kisan kai a gidan haya. Da hanzari ya miƙe ya yi fatali da robar kunun mai ɗakinsa. Rawani na warwarewa yana ɗaurawa ya fice ko waige babu. Faɗa sosai suke yi kamar za su kashe junansu, ga mazajensu ba sa nan. Sai maƙwabta ne ke ta ƙoƙarin raba wannan rigima. Mai anguwa ya iso da sauri yana gyara babbar rigarsa. Yanzu saboda Allah ba za su bar wannan faɗan ba, yaranku na kallon ku fa, wannan ai abin kunya ne gare ku. Abin kunya ya wuce sa ido irin naka, cewar Ladidi. Gyaɗa kai ya yi lokaci ɗaya kuma ya ɗaga salularsa yana faɗin, ranka ya daɗe mai anguwa Tanko ne. Yauwa sai kun zo. Cak suka tsaya da faɗan jin mai anguwa ya kira 'yan sanda. Dillaliya da ke tsaye kusa da mai anguwa ne ta saka dariya haɗe da miƙa wa mai anguwa batirin wayarsa tana faɗin, Mai anguwa ga batirin, sanda ka ciro wayar na ga ya faɗi ƙasa. Ashe dama ana magana ko ba batirin? Ke kam an yi matsiyaciya, ba sai ki yi shiru ba tunda sun daina faɗa da barazanar da na yi ba. Ai dama na san ko ƙwandala ban da ita a wayar, ya faɗi yana mazurai. Saukar katako Dillaliya ta ji tsakiyar kanta wanda ya haddasa mata zubewa ƙasa ba shiri. Ga jini na zuba. Munafuka, bayan kin sa ni na ijiye shinkafar sana'ata shi ne kika zagaya kiran wannan kidahumin ko? Haba Maman Ladi, da girmanki kike irin wannan abun? Da Allah rufe min baki munafiki mata maza. In ban da gulma ba ka ajiye komai ba, uban me ka zo yi nan in ba gulma ba? Yanzu Maman Ladi da girmana kike zagi na? An zage ka ɗin, talakan banza kawai. Tas ya ɗauke ta da mari. Ai kuwa sai jin saukar katako ya yi tsakiyar goshinsa. Shi ma sai jini. Nan fa faɗa ya ƙara kaurewa tsakanin matan gidan aka bar Dillaliya da mai anguwa zube a ƙasa da jini. Jiniyar motar 'yan sanda ya dakatar da su, kowa ya tsaye cirko-cirko.
'Yan sanda suka fito bisa jagorancin wani maƙocin gidan hayan, aka tasa su gaba ɗaya zuwa station, shi kuma mai anguwa aka kai su kemis da Dillaliya. Zaman sulhu aka yi kasancewa DPO mai kirki ne ya sanya ya ce a yi sulhu. Bin ba'asi aka yi inda aka baiwa Maman David da Maman Ladi rashin gaskiya, kan cewa su ne suka haddasa rigima, sai matar Malam da ta siya faɗa a sama. Mai anguwa kuma aka tuhume shi kan bai kyauta ba bisa marin Maman Ladi da ya yi, ita kuma an tuhume ta da amfani da makami, sannan dole ta biya kuɗin maganinsu. Nasiha sosai DPO Muhammad Abubakar ya yi musu kan muhimmancin zaman lafiya, sannan ya sallame su, suka dawo gida. A gidan mai anguwa kuwa bayan ya ɓarar da kunun ya fita ya bar su. Suka yi shiru suna tunanin yanzu me za su sha ga shi ba su da ko ƙwayar gero. Jummai ta ce, Hannatu, idan kina da gero ki ba ni na surfa na yi kunu, wallahi yunwa nake ji. Maman Sani kenan. Ni ma nan yunwa nake ji, ga shi ya ɓarar da kuɗin, ya tafi neman suna. Kawai mu ɓalla rumbu mu ɗebi hatsi mu dafa. Tsoron jarabar shi nake yi Hannatu. To mu zauna da yunwa tunda kina tsoro. A'a to bari mu ɗebo, idan ya zo sai mu nemi abin cewa. Yawwa, Maman Sani gara haka dai. Suka ɗebo shinkafa suka ɗaura suna zaune tare da addu'ar Allah ya sa ta dahu kafin ya dawo. Ai kuwa suna saukewa mai anguwa ya shigo da bandeji manne a goshin shi. Da mamaki suka bi shi da kallo, ganin shi manne da bandeji ga leda a hannu da alamun magunguna ne a ciki. Malam sannu da zuwa, cewar Jummai. Yauwa Jummala, Malam hatsari ka yi ne na ganka haka? Tirela ce ta bi ta kaina, ya ba ta amsa cikin tsawa tare da zama bakin ƙofa. Ke Hannatu ba ki iya sannu da zuwa ba ko? Allahu, Malam kacan haƙuri ka yi. Ina jiran Maman Sani ta gama ne sai na yi nawa. Ja'ira mai ladabin munafukai. Girgiza kai kawai suka yi domin sun saba da halin mai gidan nasu. Irin mazajen nan ne masu zagin matansu. Malam don Allah mai ya faru ka ji ciwo? Bari ke dai Jummala. Waɗannan shegun mutanen ne suka kusan sabauta ni. Wasu mutane kuma mai gida? Ta tambaye shi da mamaki. 'Yan gidan haya mana matsiyata, daga rabon faɗa sai jin saukar icce ne a fuskata. Dariya dukkansu suka saka suna farin ciki. Dama ga shi ya bar su da yunwa dalilin zuwa neman suna. Ai kuwa a fusace ya miƙe yana faɗin, duk shegiyar da ta ƙara yi mana dariya sai ta baƙunci gidan ubanta yau wallahi.
Shegu marasa tausayi kawai. Na faɗa muku madadin ku min jaje shi ne kowacce za ta buɗe baki kamar ƙofar gari tana dariya. To wallahi na ƙara ji ku gani. Shiru suka yi suna kallon shi. Jin ya kuke yana sababi haɗe da tallafa kanshi da ke tsananin bugawa ya shige ɗaki. Maman Sani, abinci ya sauka. To Hannatu, zuba mana mu ci, ni ma a zuba min zan ci in sha magani. Suka ji mai anguwa na faɗi. Zuba mai suka yi aka kai mai. Nan suka zauna suna ci. Sai da ya cinye ya sha ruwa ya kalle su. Amma kuwa abincin nan da daɗi yake, ina kuka samu shinkafa? Malam kenan. Ai rumbu muka buɗe muka ɗebo. Rumbu Jummala? I malam, ko so kake yi mu zauna da yunwa bayan ka zubar mana da kumallon safe? Ta ba shi amsa cikin zafi ita ma. Da yake ya san halinta idan ranta ya ɓaci ba ta mai da sauƙi. Don haka ya ce to shi kenan an ɗebo Allah ya isa kuma an ci Allah ya isa. Zaune kowacce take a bakin ƙofarta tana gyaran kayan sana'arta. Maman Usman tana yi musu nasiha kan abin da suka yi yau ba su kyauta ba. Yanzu ba ku ji kunyar kanku ba don Allah? A ce matan aure a ofishin 'yan sanda? Wallahi Maman Usman duk laifin waɗannan munafukan ne, cewar Ladidi tana nuna su Iya Beji. Ai kuwa Maman David ta miƙe tana faɗin Ladidi, ka ce ni ne munafiki eh? Babanka ne munafiki. Babana fa kika ce, don uwarki na kira sunan ubanki ne? Ladidi, amma magana nake yi da ku ko? Maman Usman ta faɗi cikin tsawa. Haba Maman Usman, kina ji fa wai ubana take cewa munafiki. Kawai ta saka kuka tana ci gaba da faɗin. Malam Mai Carbi har ya bar duniya bai taɓa zagina ba. Amma yau ga wata tsinanniya ta zage shi dalilina. Wallahi ki zagi uban babanta Ladidi, kar ki yarda ta ci bilis. Cewar matar Malam da ke zaune tana gyaran kayan miya. Au matar Malam, ina magana kina ƙara iza wuta ko? A'a, a yi haƙuri Maman Usman, na tuba. Nan dai Maman Usman ta sasanta tare da ƙara ba su haƙuri da nusar da su illar abin da suke yi. Da yake suna ganin girmanta ya sa suka aminta da abin da ta ce musu kamar da gaske. Da daddare Maman Ladi ta kafa kaskon wainarta ta fara sana'arta a kicin ɗin gidan. Ba ta kula kowa ba da yake tana ciki da su kan kuɗin maganin da ta kashe. Ta fara sana'arta, masu siye na ta zuwa. Mama Akintalo ce ta fito da niyyar ɗaura girki bayan ta dawo daga wurin sana'arta. Iya Ladi kenan, ya kasuwa fa? Lafiya, kuma sunana Maman Ladi ba Iya Ladi ba. Oh, I'm sorry Maman Ladi. Allah ka tsine ma duk matar da ta zage ni da yare. Inna Talatu da ke zaune bisa rijiya ta kwashe da dariya. Kai, jahilci dai bai yi ba. Wallahi, soya a taimaka a je makaranta. Malam Dauda dai bai da kuɗin zuwa makaranta na sani. Maman Ladi ta ba ta amsa. To masu saurare,